بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. رب العباد جل وعلا. ذي الأسماء الحسنى والصفات العلى. والصلاة والسلام على رسول الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, tilas ne ga duk wani mai wa'azi, wato duk wani mai nasiha ko faɗakarwa ko tsawatarwa, ko kuma kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, tilas ne ya kasance yana da ilimi sannan kuma yana aiki da hankali. Idan mutum yana son ya shiga sawu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen shiryar da mutane, to tilas ne ya kasance yana riƙe da waɗannan abubuwan guda biyu, ilimi da kuma aiki da hankali. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da abubuwan nan guda biyu ne wajen kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Kada ka yi tsammani don kana da ilimi kaɗai za ka iya karantar da mutane, kalla summa kalla, ba zai yiwu ba. Tilas sai ka yi amfani da hankali kafin nan za ka samu fa'ida wajen karantarwanka. Aiki da hankali abu ne wanda yake muhimmi kuma yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da ilimi ta wajen karantar da mutane. Mutumin da ya rasa ilimi, jama'a ku kiyaye, mutumin da ya rasa ilimi, to hankalinsa ɗai bai wadatarwa wajen karantar da mutane addini. Hakanan kuma mutumin da ya rasa hankali, to iliminsa kaɗai bai wadatarwa wajen karantar da mutane addini. Don haka nan abubuwan nan guda biyu haɗe suke, ba a raba su. Kuma jama'a, idan kuka dubi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ku samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da abubuwan nan guda biyu ne wajen karantar da mutane addini, ilimi da aiki da hankali. Mu ɗauki misali da sallah. Kun ga dai ita sallah ita ce ibada mafi girma a cikin addinin Musulunci. Domin hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da za a tambayi mutum a ranar tashin kiyama daga cikin ayyukansa ita ce sallah. Abu na farko da za a tambayi mutum daga cikin ayyukansa a ranar tashin kiyama, wannan abun shine sallah. Idan ya yi kyau, to sannan a saurari sauran ayyukan nashi. Allah ya sa sallar mu dai karɓaɓɓiya ce. To ita sallah, sahabban manzon Allah sun ba mu labari, misalin shi shine Abdullahi ɗan Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ɗan Mas'ud, ka duba Sahih Muslim, Kitabu Salati, juz'i na 4, shafi na 154, da littafin Abu Dawud, hadisi na 675, da littafin Imamu Tirmizi, hadisi na 228, da littafin Imamu Nasa'i, hadisi na 886, da littafin Imamu Ahmad, ka duba Jami'u Sagir na Imamu Suyuti, hadisi na 7730.
Abdullahi dan Mas'ud ya ba da labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan aka shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masahabbai wata magana, yana ce musu, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Waɗanda za su zo bayana a cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an shiga masallaci yana gaya wa sahabbai, yana ce musu waɗanda za su zo bayana a cikin sallah to su kasance baligai kuma masu hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa sahabbai wannan magana duk lokacin da aka shiga wurin sallah. Waɗanda za su taho bayana lallai ne su kasance baligai kuma sannan su kasance masu hankali. To annabi ya ce thumma allazina yalunahum, sa'an nan kuma waɗanda za su biyo bayan waɗancan su kasance suna bin bayan waɗannan ta wajen yawan shekaru da kuma hankali. Thumma alladhina yalunahum, sannan kuma waɗanda za su biyo bayan sahu na biyu su ma su kasance suna bin bayan waɗannan sahu na biyun ta wajen yawan shekaru da kuma hankali. To ku duba wannan hadisi, gashi hadisi ingantacce, yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmantu da al'amari na hankali. Gashi har cikin sallah manzon Allah yana umarni a kiyaye hankali. Akwai abubuwa guda biyu da za mu ɗauka cikin wannan hadisi. Abu na farko, bai kamata mu ƙyale yara da kuma marasa hankula su riƙa zuwa bayan liman, wato sahu na farko kenan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su biyo bayana lallai ne su kasance baligai kuma masu hankali. Kun ga wannan magana ta kore yara kuma ta kore marasa hankali. Ta yiwu idan ka bar taɓaɓɓe ya tafi bayan liman yana sahun farko, idan liman ya yi ruku'u sai ya ɗima masa dundu. Ya ce ka manta ne mun kulla undurku. Shi kuma yaro zai ƙyale sai liman ya yi ruku'u ya hau wuyansa ya ɗale, kaga ya samu doki. Wannan abu ya auku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma labarin na yana cikin Mujma'u Zawa'id, mujallad na 9, shafi na 181. Zubair bin al-Awwam ya ce laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajidan, na ga manzon Allah yana sujjada da idanuna. Yana cikin wannan sujjada hatta ja al-Hasan bin Ali, wa fi riwaya al-Husayn bin Ali. Ɗaya daga cikin jikokin annabin nan sai ya taho sallallahu alaihi wasallam, in ma Hassan in ma Husaini. Da ya taho fasa'ida ala bahrihi, sai ya hau gadon bayan manzon Allah ya zauna. Manzon Allah yana cikin sallah, wannan jika nashi ya taho ya zauna bayan shi. Fama anzalahu hatta kana huwa allazi nazala. Zubair bin al-Awwam ya ce annabi bai saukar da shi ba sai da shi ya gaji ya sauka da kansa. Sannan Anas shi ma ya ba da labari, ya ce wato wani lokaci ma ana cikin sallah ta farilla hakan yakan faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi sujjada, to sai jikansa ya taho ya hau kan bayansa ya zauna, sai a daɗe a sujjadan, sai an gama sallah sai a ce ya nabi Allah, a tsalta sujuda, ka daɗe a sujjadan nan. Ba su san abin da ya faru ba. To sai annabi ya ce irtahalani ibni, wato ɗana ne ya hauni. Kun ga annabi yana kiran jikansa da suna ɗa, saboda jika yana matsayin ɗa. Sai ya ce ɗana ne ya hauni, fakarihtu an uwajilahu, shi ni kuma bani so in gaggauta masa, in katse masa hanzari.
Wannan yana nuna muku manzon Allah mai tausayi ne kuma mai kyakkyawan tarbiyya ne. To don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su biyo bayana a cikin sallah su kasance baligai kuma masu hankali. Saboda waɗannan dalilai guda biyu. To mu je na biyu, kun gani ba sahun farko ne kaɗai ake son baligai da kuma masu hankali su kasance suna tsaye a cikinsa ba. Domin Annabi ya ce, thumma allazina yalunakum, thumma allazina yalunakum. Sau biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita. Sau biyu ya maimaita. Idan an samu a bayan liman, sahu na bayan liman masu hankali suka shiga da kuma baligai, to sahun da zai biyo bayan wancan nan ma haka ake so a riƙa bi. Idan an samu tsofi a na farko, to dattabai su bi bayan waɗancan, kuma a samu shekaru dai ake bi. Don Annabi ya ce, thumma allazina yalunahum. Don haka a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1409, akwai wani hadisi da Anas yake ba da labari, ya ce, kana yuhibbu an yalihi al-muhajiruna wal ansar. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a sallah, ya fi son muhajirai da ansar su zo bayan shi. Me yasa aka fi son muhajirai da ansar su zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda su ne tsofin musulunci, su ne suka fi daɗewa a cikin addinin musulunci. Kaga muhajirai sun musulunta tun ana Makka, suka yi ƙaura suka dawo Madina. Al'ansar ko su ne musulman da suka musulunta da farko a Madina. Ka gani? Don haka manzon Allah ya fi son waɗannan su taho bayan shi. Shi yasa yake umarni, idan za a samu wasu da za su zo bayan imam, to su kasance waɗannan mutane masu hankali ne kuma baligai. Kun gani? To jama'a, wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin shirya sahu kafin a fara sallah, domin idan ba shirya sahun aka yi ba, ya za a yi a tabbata masu hankali ne kuma baligai suka biyo bayan liman ko kuma sahun nan da aka jera? Shi kaga tilas sai an tsaya ana shirya sahu na sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi sakaci wajen kiyaye su daga cikin ayyukan ibada a wannan zamani. Duk da yake alhamdulillah jama'a suna karatu kuma ana ta fahimta. Ku ɗau misali da Sayyiduna Umar, halifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Sayyiduna Abubakar shi ya yi shugabanci. Musamman ya ɗauki mutum guda ya sa shi aikinsa shine bayan an shigo masallaci an tada iƙama ya bi sahu ya gyara kafin nan Umar ya yi kabbara. Sai an tabbatar sahun nan ya daidaitu kafin nan Umar yake kabbara. Don haka nan mai littafin As-Salsabil fi Ma'rifati Dalil yake cewa wannan yana tabbatar muku da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku makiyayi ne kuma kowannen ku za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Wane ne wanda yake jagora a masallaci? Shine imam. Bai kamata imam ya yi kabbaran sallah ba sai ya tabbatar da cewa sahu ɗin nan ya cika. Sai an daidaita sahu an gaya masa kafin nan ya yi kabbara. Abinda duk ya faru na laifi dangane da mamunsa, to laifin nan fa yana hawa kansa. Wannan tilas ne, domin da yawa daga cikin malaman hadisai sun ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa mai tsanani akan gyara sahu. Alal misali, Imamul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Imamun Nasa'i da Ibn Majah da Imamu Ahmad da Darimi sun ruwaito hadisai masu ɗimbin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi game da daidaita sahu na sallah. Hadisai masu ɗimbin yawa, jama'ar musulmi. Na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ba mu labari cewa idan an taho masallaci ba'dal iqama, bayan an tada iqama, aqbala bi wajhihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyowa ya kalli mutane da fuskarsa. Ya ce da su, aqimu sufufakum, sai ya faɗi wannan magana sau uku. Ku daidaita sahunku, ku daidaita sahunku, ku daidaita sahunku, wa tarasau.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaye da sahunku kuma ku daidaita. Anas ya ce qabla an yukabbir, kafin ma ya kabbara. Kafin manzon Allah ya kabbara, bayan an tada iqama, to sai yayi wannan umarni. Sau uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maimaitawa. Na biyu, manzon Allah yana tsawatarwa, yana cewa inna taswiyata sufufi min iqamati salat. Daidaita sahu ɗin nan fa yana daga cikin sharaɗi na tsayuwar sallah. A wata riwaya ya ce min tamami salati. Yana daga cikin wato sharaɗi na cikar sallah. Ibnu Taymiyya ya ce don haka bisa ga wannan dalili ba a ce ma gyara sahu sunna, sai dai a ce ne wajibi. Saboda malamai suka ce ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna taswiyata sufufi min tamami salati. Daidaita sahu yana daga sharadi na cikan sallah. Don haka ashe daidaita sahu ɗin nan wajibi ne, ba ma sunna ba ne kamar yadda ake faɗi, kamar yadda galibi malamai ke faɗa. To na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa, yana cewa wallahi la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi lallai ne ku tsaye da sahunku, ko kuwa lallai ne Allah zai raba tsakanin zukatunku. Lallai ku tsaye da sahun sallah, ko kuwa lallai ne fa Allah zai raba tsakanin zukatunku. To a nan gurin mun samu wata matashiya. Ashe kenan haɗuwan zukatun musulmai, idan muna buƙatan zukatunmu su sake haɗuwa, to tilasta sai mun koma ma daga masallaci a daidaita sahu. Kaga abin da ka rena shine kuma ya jawo wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Lalle ku tsaye da sahunku, ko kuma lalle Allah ya saba tsakanin zukatunku. Haɗuwa ta masallaci, ka haɗu da mutum a masallaci sannan a daidaita sahu, wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haɗa zukatun mutane. Sai ka yi mamakin mutumin da zai yi umarni a raba masallaci, ba ma sahu ɗin ba. Kaga dai sahu ma wato ƙaramin dalili ne, ƙaramin al'amari ne akan masallacin. Ina ga mutumin da baki ɗaya ma bai sallan da kai wuri guda, wannan akwai tsammanin kuwa za a sake haɗuwa da shi har abada? Ya faraba wurin ibadan da kai. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawatar mana idan mun ƙi kulawa da daidaita sahu, to tabbas fa Allah zai raba tsakanin zukatunmu. To sai ga wani na fitowa yana cewa a raba masallaci saboda ƙanƙanin dalili. Dalilin ƙanƙani ne wallahi, wai an ƙi malaminsa. La hawla wala quwwata illa billah. Wa kana Allah, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Jama'a ku lura, to ba su kaɗai ba, hatta mu kanmu, tafiyar mu ɗin nan wallahi ba ta yiwuwa tare. Kar ku gan mu mun taru a wannan gurin muna da yawa, kawunan namu suna rabe matuƙar ba mu kiyaye sahun ba kuma. Domin magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wallahi ko malamin unguwanku ya rantse ka yadda, bare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, latuqimanna sufufakum, lallai ku tsaye da sahunku na sallah, aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, ko kuwa lallai ne Allah shi sai ya raba tsakanin zukatun. To idan mu ba mu daidaita sahun fa, me kuke tsammani? Kawunan namu za su haɗu? Ashe ba mu gama ganin ma rabuwan ba, Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu kiyaye. Don haka nan malamai suke cewa, malaman psychology suke cewa inna fasadal batin yu'athiru fi fasadil zahir. Idan baɗini ya ɓaci, to yana tasiri wajen ɓacin zahiri. Shi manzon Allah ya gama magana tuni, ya ce idan zuciya ta ɓaci, Sauran jiki duka ya ɓaci. Idan aka ce Allah ya raba tsakanin zukatu, to ya kuke gani kuma gangunan jikunan mu ɗin? Su ma sun rabu. Wannan gargaɗi, wannan tsawatarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a ko da yaushe aka shigo masallaci, shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke lura da sahu irin luran da ba ma yin ta wallahi a zamanin yanzu. Sahabban manzon Allah suna lura da daidaita sahu irin lurar da ba ma yin ta wallahi yanzu. Ba ma irin ta. Ku ɗau misali, akwai hadisi wanda Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 662, sannan Imam Bukhari ya yi ta'liq a cikin littafinsa, mujallar na farko. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallar na biyu, shafi na 172. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, mujallar na farko, juz'i na farko, shafi na 39. Wato Annu'man bin Bashir yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idan mun je masallaci, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana, fara'aitu rajula, sai in ga mutum yalsaqu mankibahu bi mankibi sahibihi, yana manna kafaɗarsa da kafaɗan na kusa da shi, wa rukubatahu bi rukubatihi, da gwiwarsa da gwiwar na kusa da shi, wa ka'bahu bi ka'bihi, sannan yana haɗa idon sawunsa da idon sawun na kusa da shi. Abubuwa guda uku ake haɗawa, abubuwa guda uku ba guda ɗaya ba. Don wani aka shiga masallaci aka ce a daidaita sahu, sai ya banga banga ya miƙo kafafun kamar wanda ya shirin kokuwa, ya sa kafa ɗaya can kudu nan arewa, ya tare wurin tsayuwar mutum uku, wai shi ya daidaita sahu. Idan dai wannan ɗan idon yatsan na kafarsa ta haɗu da wancan, shikenan. To ina ka samu hadisi da aka ce a haɗa idon yatsa? Ƙananan yatsu yake ko? To kaji, ina ka samu wannan hadisi? Babu. Abubuwa guda uku ake haɗawa kafin sahu ya cika, in ji Nu'man bin Bashir, kuma hadisi gashi nan ingantacce. Da farko a haɗa kafaɗa, na biyu a haɗa gwiwa, na uku a haɗa idon sawu. Ka san ko wannan masallaci zai cika. Idan ka tura mutum ɗaya, sahun gaba ɗaya za su zube in an yi irin wannan tsayuwa. To yadda fa sahabbai radiyallahu ta'ala anhu yadda suka kasance suna daidaita sahu kenan fa, jama'ar musulmi. Gashi annabi ya ce in ba mu yi irin hakan ba kuma Allah zai raba tsakanin zukatunmu. Yaya kenan? Allah ya samu dace. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ruwaito wani hadisi, shi ma yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1892. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sadda furjatan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya ga ‘yar kafa sai ya shiga ya cike ta, ya ga ‘yar kafa da za ta ishi mutum guda sai ya zo ya toshe, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Ku duba yadda manzon Allah ya ba wa sahu na sallah muhimmanci, wanda ya ga kafa sai ya zo ya cike ta, Allah zai gina masa gida a aljanna. To ba tsaya haka ba, manzon Allah ya ce wa rafa'ahu biha daraja, kuma zai ƙara masa daraja guda ma da wannan. A ƙara masa, kasan aljanna tana da darajoji. To za a ƙara masa daraja guda ta aljanna saboda kawai ya ga kafa a sahu ya zo ya cike. To da muna kiyaye waɗannan, ta yiwu da yanzu ba a samu ɓaraka tsakanin musulmi ba. Allah ya samu gane. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya mu kiyaye sahu, mu kiyaye tsayuwa ta sallah. Ya kamata mu takaita a nan, mu waiwaya baya. Kafin aka ce waiwaye adon tafiya. Ku lura, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai so a ce mutanen da za su tsaya a sahun farko a sallah su kasance masu hankali.
Idan har ya kasance manzon Allah ya fi son a ce masu tsayuwa a sahun farko na sallah su kasance masu hankali, to ya kuke gani kuma ga liman shi, ya ya kamata ya zama? Ya fi kowa hankali. Ko? Ashe kenan hankali yana da matsayi a addinin musulunci. Hankali yana da daraja da martaba da falala a shari'ar musulunci. Don haka nan jama'ar musulmi, in za ku roƙi Allah ilimi, to ku roƙe shi kuma ya ba ku hankali. Domin hankali shine ma'aunin ilimi. Allah ya samu gane. Yu'til hikmata man yasha. Baka gaji ba?
يؤتي الحكمة من يشاء. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yu'til hikmata man yasha, Allah yana ba da ilimi ga wanda ya so. Hikima. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Wanda kuwa Allah ya bashi ilimi, to hakika Allah ya bashi alheri mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Amma babu mai amfani da wa'azi sai masu hankali. Abubuwa guda biyu sun haɗu a aya guda, ilimi kuma ga hankali. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an waj'alna min ulil albab. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu hankali. Kun gani, malami shugaba ne, yanda ake son liman a masallaci ya fi sauran mamu hankali, to haka nan kuma malami ake son ya fi sauran jama'an hankali. Idan mutum ya kasance yana da ilimi, amma ba shi da hankali, jama'ar musulmi ku kiyaye, za ku same shi ismuhu akbaru min naf'ihi. Zunubin da yake samu a sanadin wannan ilimin nashi ya fi yawa akan amfanin da yake samu da shi. Menene dalili? Rashin hankali. Ashe hankali abu ne babba. Ka duba Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallad na 20, shafi na 54. Ibn Taymiyyah ya ce, Laisa al'aqilu allazi ya'lamu al-khayra min ash-sharri. Ba wai mutumin da ya san duk wani alheri, ya san duk wani sharri, ya san umarni, ya san hani, ya san duk wani abin da shari'ar musulunci ya kwaɗaitar a aikata da abin da shari'a ta tsawatar, duk ya sani. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba mai hankali ba ne. Laisa al'aqilu allazi ya'lamu al-khayra min ash-sharri. Sai ce wa innamal aqilu, mai hankali shine allazi ya'lamu khayral khayraini wa sharra sharraini. Mai hankali shine mutumin da idan alheri biyu sun haɗu, to yakan san wanda ya kamata a fara karantarwa. Idan sharri biyu sun haɗu gabansa, yakan san wanda ya fi kamata a fara tsawatarwa. To wannan shi yake da hankali. Idan ka karanta littafan duniyan nan kaf sunan kamalan, amma kafin ka zama mai hankali, sai ka san abin da ya kamata ka fara karantar da shi ga jama'a da kuma abin da ya cancanta ka dakatar tukuna lokaci bai yi ba. To lokacin kake da hankali. Ku saurara da kyau, domin muna cikin wata fitina. Mutane da yawa ba sa amfani da hankali wallahi wajen karantarwa. Da yawan mutane, hatta a tafiyan mu ɗin nan da muke yi, su a gurinsu suna gani duk abin da suka karanta ko duk abin da suka ji, in dai sunna ce, to za su fito su karantar, kuma a kowane guri, sannan kuma a kowane lokaci. Waɗannan ba su da hankali, jama'ar musulmi. Ba su san cewa gaskiya kanta tana da gurbi ba, gaskiya tana da mahalli. Larabawa suka ce li kulli maqamin maqamu, kowace magana da gurin da ya dace a yi ta. Akwai magana da in ka yi ta gaban sarki sai a ɗaure ka, amma sai ka yi ta gaban abokinka ku yi dariya, ko kuwa ne? Ashe gaskiya tana da gurbi. To don haka nan Karantarwan waɗannan sai ta kasance ɓarnar da ta haifar ya fi amfanin yawa. Dalili, saboda ba su yi amfani da hankalinsu ba, da sun yi amfani da hankulansu, da karantarwarsu ta tafi akan hanya, domin kowace gaskiya da gurbinta kuma da wurin da ya dace a faɗe ta, da kuma lokacin da ya kamata, da ma irin mutumin da ya kamata a gaya ma. Allahumma ja'alna min ulil albab. Allah ka sa mu cikin masu hankali. Misalin maganar nan da Ibn Taymiyyah yayi, kamar mutum ne mara lafiya, ya daɗe yana rashin lafiya, sai ya ɗauki kwana 3 bai ci abinci ba, sai ya taho gunka kuma kai likita ne. To da yake kana da ilimi sai ka gane yana buƙatan abu biyu, yana buƙatan magani kuma yana buƙatan abinci, dukkansu alheri ne. Dukkansu alheri ne, ko akwai sharri? Da magani da abinci, duk wannan mutum yana buƙatan kowanne. To in ka san yana buƙatan abu biyu, kana da ilimi. Amma kafin ka zama mai hankali sai ka san wani alheri ya fi kamata a fara bashi. In ka ce za ka dunkula alheri biyun ka bashi, me zai faru? Sai ya mutu. Ba ni tsammani wannan likitan zai kwan a wannan garin. Matuƙar jama'a sun san abin da ya aikata, gudu zai. Ya san ya yi ta'adi. Alheri ya bayar, amma alherin kuma fa sai ya zama cuta. Amma sai ka ɗauko alherin da ya fi ƙanƙanta, shine abinci. Asalin cuta ita ce ta damu wannan mutumin, har yunwa ta bai iya cin abinci, yunwa ta shiga jikinsa, to sai ka ɗauko abinci ka fara bashi, ƙaramar magani. Sannan ka ɗauko magani ka bashi daga baya, babban magani. Don haka nan malamai suka ce, a cikin Ƙur'ani da Allah yake cewa rabbaniyuna, walakin kunu rabbaniyina. Me ake nufi da rabbaniyina? Ka duba al-i'tisamu na Imamu Shatibi, juz'i na farko, shafi na 14. Yace malamai gaba ɗaya suna cewa rabbaniyun shine man yurabbi bisigaril ilmi qabla kibarihi, mutumin da yake reno da ƙananan ilimi kafin a je manya. To kai Allah ya baka iko, kayi ta karatun, kayi ta karatun, dattijo. Da ka samu karatun yayi yawa, sai ka taho ka ce kowa ma dole a tsaye da sunna. Duk wani kaga ai ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu? Ka zama rabbaniyun, mai renon jama'a. Reno ko in muka ce reno, in ka duba jinjiri, in aka haife shi ai ba a bashi tuwo ko? Kamu ma ba a bashi, dan uwa, sai nono. Yana nan ana tafiya har ya kai ga rarrafe, to sai kuma can sai a fara bashi kunu, ko? In gyatuma ta leƙo ta ga bashi gayan tuwo ta kama fada, za ku kashe min da. Ana tafi kuma sai a kawo lokaci da ake bashi tuwon babu nama. Sai a kawo lokaci da za a bashi tuwo da nama ba ƙashi, don ƙashi na manya ne, amma ban da tsofi ko? Ashe kun ga ilimi shi ma haka yake, yana buƙatar mutum ya riƙa renon talak, ya riƙa renon jahilai. Kai da Allah ya tara ma ilimi, ba amayar da shi za ka yi gare su ba. Ka san akwai wanda shi ya tara littafin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, ya kara ya fito ya daɗa rawani, mu ne sunna, ai mu ne salafiyuna, dole a tsaye da sunna. Kai, salafiyuna hanya, ka bi abin a hankali, bi shi a hankali, in ji Ibnu Taymiyya, lokacin kake zama mai hankali. Amma in ka ce za ka yi abin da duk ka karanta za ka fito ka amayar da shi, to abin da Hausawa ke faɗa ne wai garin neman gira. To in kuka lura da kyau, jama'ar musulmi su kansu waɗannan da suna aiki da hankali, suna hangen abin da zai biyo baya, wallahi da galibin abubuwan da suke faɗa ba su faɗin shi. Saboda karantarwar tasu da suke yi, a maimakon ta kawo fa'ida, Sai tana ta kawo musu musiba. Maimakon su ci gaba da ƙaruwa, sai suna ta raguwa. Wallahi dalili ɗaya ne: ba su aiki da hankali. Da suna aiki da hankali, da za su gane ga mahalli da ya kamata a faɗi kaza, kuma ko sun faɗa ba abin da zai faru. Ko da shike idan Allah Maɗaukaki, matuƙar mutum Allah Maɗaukaki ya nufe shi cikin masu saɓa wa manzon Allah, to wannan har abada dabararsa a ɓace take. Ku duba littafin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 269, juz'i na 5, shafi na 109. Akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa: ju'ila zillu wasigaru ala man khalafa amri. Allah ya hukunta duk mutumin da ya saba umarni na, to ya sanya masa kaskanci da wulakanci har mutuwarsa. Wannan hukunci ne. Mutumin da duk ya saba umarnin manzon Allah, to da kaskanci da wulakanci Allah Maɗaukaki ya sanya shi a kansa kenan har mutuwar shi. Shi yasa ba inda za su kuɓuta, dabara ta ɓace. Yau sai a hana wannan sunna, gobe sai a hana wancan sunna. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكوا إلا
Wa in yuhlikuna.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu, suna hana abi gaskiya, wa yan'auna anhu, kuma suna nisantan gaskiyan. Ji Ibnu Kasir ya ce fa yajma'una bainal fi'ilaini alqabihaini, sun haɗa mugun aiki biyu, la yantafi'una wa la yad'una ahadan yantafi'u. Su ba su yi amfani ba, sun ki kuma su bar wani ma ya amfana. Sai Allah ya ce to in wa in yuhlikuna, ba sa hallaka kowa illa anfusahum, sai kawunan su. Kuma ku lura da kyau, suna hana abi gaskiya, suna nisantar gaskiya. Allah ya ce to ba su hallaka kowa sai kawunan su. Amma kuma wa ma yash'uruna, sun kasa ganewa. Me yasa? Ba su da hankali. In ji Allah, ba su da hankali. Domin muddin kana hana bin gaskiya, to wallahi har abada ba za ka yi nasara ba, za ka yi ta raguwa ne. Allahumma ja'alna min ulil albab. Allah ka sanya mu cikin masu hankali. To wallahi ba su ɗaya ba, mu ma kanmu in ba ma amfani da hankali, ba ma hangen abin da gaba zai haifar, to sai a waye gari barna muke a maimakon gyara. Allah ya tsare mu. Wallahi jama'a, kiwon mutum yana da wuya. Kiwon mutum wuyarsa wato ta fi ta kiwon dabba. Mutane martaba daban-daban ne. Akwai wanda daidai ne ka fito ka karantar da shi komai, amma wallahi wani ilimin ba shi da kyau ka fito ka gaya ma wani, don sai ta zama fitina gare shi. Jama'a, wai shin sunnonin nan da muke son tsayarwa na waye? Sunnonin nan fa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye wanda ya fi ƙaunar sunnonin nan? Ya fi mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai karantar da addinin nan a kwana ɗaya ba, bai karantar da addinin nan a shekara guda ba, shekaru 23 ya ɗiba yana karantar da wannan addini. In kana da hankali ko ba za ka ce za ka karantar da mutane addinin nan a shekara guda ba, ba zai yiwu ba. Kawo mana aya ta suratul Isra'i, wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce da gaskiya muka saukar da shi Qur'anin nan, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyan ya sauka. Sai ce wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba ya kai Muhammad, illa mubashiran wa nazira, face ka zama mai albishir kuma mai gargaɗi. Wa Qur'anan, wannan abin karatun, faraqnahu, Allah ya ce mun karkasa shi, litaqra'ahu ala nasi, don ka karantar da shi ga mutane, ala muksin, a hankali, in ji Allah. Ka ji fa wanda sunnonin nashi ne ko kuwa ne? Muna son mu karantar da mutane sunnonin nan. To don Allah ku ji fa abin da Allah yake gaya wa annabi, litaqra'ahu ala nasi ala muksin, ka karantar da mutane a hankali. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi kaɗan kaɗan. Shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yana karantar da wannan addini, sai ka ce labudda sai an tsaye da sunnonin nan a shekara guda. Da ka leƙa ka gano wata sunna, ya ka zo a ta rigima da kai, dukkan ku muƙallidai ne, kaza kaza. To wannan sai kawo faraka tsakanin musulmi. Amma in ka bi abin nan a hankali, likulli maqamin maqalun, kamar yadda muka yi bayani. Ku duba misali, cikin shekaru 23 nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana karantar da addini, yana zaɓen mahalli, yakan zaɓi guri da ya dace ya karantar, yakan zaɓi mutum wanda ya kamata ya gaya mar magana, yakan zaɓi lokaci da ya dace kuma ya faɗi magana. Haka ya riƙa wato zaɓen lokaci, ya zaɓi mutum, ya zaɓi wuri, sannan ya gama isar da wannan saƙo na Allah Maɗaukaki. Ba wai zuwa yake cikin jama'a ya faɗi magana kowace ba. Ku duba littafin Imam Bukhari, kaga dai babu littafin da ya fi shi inganci bayan Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin littafin Imam Bukhari. Da farko Imam Bukhari ya yi babi a littafinsa juz'i na farko shafi na 41. Imam Bukhari ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin makafata, ya ce karahiyata Allah ya fahimu. Wannan babi yana magana ne akan mutumin da ya keɓe wasu mutane ya karantar da su wata magana ya ƙi gaya ma wasu saboda tsoron in ya faɗa ma waɗancan ba za su fahimce shi ba. Babi guda musamman Imam Bukhari ya yi a cikin littafinsa. Sannan ya kawo hadisi wanda Sayyidina Ali yake cewa haddisun nasa bima ya'rifuna, in za ku gaya wa mutane magana ku gaya musu wadda za su gaskanta, ma'anan ya'rifuna yusaddiquna. Ka duba ta'liq da aka yi ma al-i'tisam na Imam Shatibi, Muhammad Rashid Rida ya ce ma'ana ya'rifuna yusaddiquna, ku gaya wa mutane maganar da za su gaskanta. In za ka yi wa'azi, in za ka karantar da mutane abu, to ka gaya musu wadda za su iya ɗauka, za su yarda da shi. Yace atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, shin kuna son a riƙa ƙaryata Allah da manzon shi ne? To idan ba ku son a ƙaryata Allah da manzon shi, ku riƙa zaɓen maganganu kuna kuma faɗin su wuraren da yafi dacewa. Kar ku taho kuna gaya wa mutane komai. Wannan magana shi ma Abdullahi dan Mas'ud ya yi ta, ka duba littafin Imam Muslim, juz'i na farko shafi na 9. Yace ma anta bi muhaddisi qauman hadisan, ba ka taɓa gaya wa mutane wata magana la tablughuhu uquluhum, wadda hankalinsu bai kai ta ɗauka ba, hankalinsu bai kai ya ɗauka ba, illa kana li ba'dihim fitna, face wannan magana ta zama fitina ga wasu. Don haka nan ka ware mutane, shi yasa wato akwai makaranta, kaga akwai abin da zaka faɗe shi a cikin aji, amma ba za ka iya faɗansa a mimbarin wa'azi ba, ko ba za ka faɗe shi a cikin masallaci ba, don in ka faɗa sai ya zama ma fitina. To jama'a mu rinka kirdado, mu rinka kiyayewa wajen karantar da mutane. Sannan ka duba littafin Imam Shatibi har yanzu, al-I'tisam, Kasir bin Murra al-Hadrami yake cewa inna alayka fi wato fi ilmika haqqan, wato iliminka yana da haƙƙi a kanka, kama anna alayka fi malika haqqan, kamar yadda dukiyarka take da haƙƙi a kanka. Kaga dai ai dukiya ba kowa kake bawa ba, ko kuma ba komai kake saya ba. To haka ilimi shi ma yake, ba kowa zaka ba ba, ka gani? Wato shine yake cewa La tuhaddis bil ilmi ghayra ahlihi fatajhala. Kada ka ce za ka riƙa gaya wa mutane ilimin ka baki ɗaya, to sai ka zama jahili. Abin nufi shine akwai gaskiyar da ba za ka fito fili ka gaya wa mutane, don in ka faɗa sai su karyata a wannan gurin. Ilimin su bai kai su ɗauki wannan maganan ba, sai ka ajiye ta, in lokacin faɗan ta yayi kuma sai ka faɗa. Sai ya ce wala tamna'ul ilma ahlahu, sannan kar ka yi rowan ilimi ga waɗanda suka dace a gaya musu, waɗanda suka dace a karantar da su, kar ka ki karantar da su, fata a sama a gurin kuma sai ka yi laifi. Ashe kaga kowanne da gurin faɗansa. Wannan magana tana da tsawon gaske, domin kusan kamar littafi ne. Dama ni ban so in fara ba, malam ka ce in fara, ba lokaci yayi. Sai mu yi haƙuri duka. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya haɗa kawunan musulmai. Allah ya mana gafaran kurakuran mu. Nas'alullah al-karim al-mannan al-qadir ala ma yasha an yahdiyana as-sirat al-mustaqim wa yamunna alaina bis-sabati alayh. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.